Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 25 ga watan Sha'aban, bayan hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina, wato 1445, wacce ta yi daidai da 6 ga watan Maris kin shekara ta 2024, bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yarda ya amince sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, yarda mu nisance ta. Cika alkawari yana girmamar da ɗan adam, yana sa kuma a ƙara yarda da shi. Rashin cika alkawari yana sa duk girman da aka ba ɗan adam a maida shi ɗan guntu. Tun bayan faruwar al'amarin 26 ga watan Yunin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda a sanadiyar shi ake ci gaba da garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya, ƙasar mu ta tsinci kanta cikin wani halin gaba kura baya sayaki. Aka maida ta saniyar ware, al'amura suka dagule, harkoki suka tsaya cik sakamakon kwaruwar wannan al'amari wanda babu laifin zamne ballantana na tsaye. Haka kawai don neman biyan buƙata kai da kai aka gudanar da wannan al'amari. Duniya ga baki ɗaya ta tashi tamkar mutum guda, ta kwatanta cewa ba a yi daidai ba. Kwana tashi, shiga nan, hita can, faɗi nan, tashi can, ƙasashe abokanan hulɗarmu, ƙasashe maƙwabtanmu, ƙasashe saura mambobin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO, da su da shugabannin nasu su kai gwabro su kai mari, ba don komi ba sai don ganin an ceto wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar daga cikin halin da ta shiga. Wanda har hakan yassa aka cimma matsaya akan cewa menene ya kamata a yi domin a sassauta ma rayuwar al'umma na wannan ƙasa tamu mai albarka, wanda yake sun tagayyara, sun ga arka ne, sun lalace. Aka ce a ɗebe illahirin jerin takunkuman da suka hana ruwa gudu cikin ƙasar mu ta Nijar. Lattijawa suka sa baki, aka ɗauki alkawari, aka yi magana irin ta geme da geme akan cewa to ya kamata cewar da CEDEAO ta yi ba ta ɗebe jerin takunkuman da ta garkaba ma wannan ƙasa tamu mai albarka, yasa ta ci tuwon fashi sakamakon saka bakin da aka yi. A sahun gaba shugaban ƙasar Togo, wanda ya bugi ƙirjin cewa a yi mai alfarma, shi za ya shiga ya hita ya ga ƙaƙa za a yi a magance wannan matsala ta jamhuriyar Nijar, kuma ya ɗauki alkawarin cewa kowane daga cikin ɓangarorin za ya samu gamsuwa a wurin shi. Aka ko saurara ma shugaban ƙasar Togo Faure Gnassingbé akan cewa ya zama mai shiga tsakani, ya kai gwabro ya kai mari tsakanin CEDEAO da waɗannan sojoji, har Allah ya sa aka ɗebe jerin takunkuman da aka garkaba mu wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Ɓangaren CEDEAO da ɓangaren UEMOA. Faure Gnassingbé ce a bashi lokaci, za a ga abin mamaki. Tunda an ɗebe takunkumai, to shi za ya yi ruwa ya yi tsaki ya ga an sallami shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Kowa ya ji irin kalaman da Faure Gnassingbé ya yi lokacin da ya ziyarci shugaban ƙasar Afirkwas, ya kwatanta cewa lalle ya yarda, ya amince abin da ake nan ana yi ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ba daidai ba ne, ya saba ma kare hakkin ɗan adam. Don haka ba yiwa suna ji, suna gani, suna kuma saurare. Na daidai ba za ta yi ba suna kallo Nijar tana ta samun matsaloli iri-iri, al'ummar Nijar tana ta samun matsaloli iri-iri.
Kuma ba daidai ba ne a liƙe baki a yi shiru a ƙyale shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, shi kuma yana cikin halin tagayyara. CEDEAO ta cika nata alkawari, UEMOA ta cika nata alkawari. Duk da shirin da waɗannan sojoji suka yi na ba yabo ba fallasa, sai dai magana da aka ji ta hito daga ministan harkokin wajen ƙasar Mali akan cewa su wanga al'amari bai shahe su ba. To in bai shahe su ba su 'yan ƙasar Mali, mu 'yan jamhuriyar Nijar wanga al'amari ya shahe mu. Tabbata ya shahe mu, gaskiya fara take tas ba ta san ado. Ga tawaga can ta isa ƙasar jamhuriyar Benin domin a gani ƙaƙa za a yi a daidaita wannan lamari. Saboda ko ba komi, dubayen 'yan kasuwa na jamhuriyar Nijar suke nan suna tagayyara, sun ga arka ne sun lalace. Ko ba komi akwai muradu na ita wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar da wanda ko a so ko a ƙiya sai an yi ƙoƙarin a magance su. Haka abin yake ga ɓangaren tarayyar Najeriya, tun daga wutar lantarki nan wadda ke hita daga birnin Kebbi an maida ta, mutane za su fara azumi cikin kwanciyar hankali gami da sa'ida. To yanzu sai a ce rijiya ta ba da ruwa guga ya hana. Faure Gnassingbé an cika mai alkawari. Yanzu muna jira mu gani menene ke shirin faruwa, har zuwa wani lokaci ne Faure Gnassingbé za ya samu a cika mai nashi alkawari. Ɓangaren waɗannan sojoji sun cika ba sun cika ba, ƙaƙa al'amarin za ya kasancewa. Shi dai ko ba komi an ce kyawun alkawari cikawa. Lattijo da magana tsayayya aka san shi. In ya ba da baki ya ɗauki alkawari, to ko a musulunci fa an ce a cika shi. Rashin cika alkawari idan an ɗauke shi a musulunce babban illa ce, babban kuskure ne, babban koma baya ne, abu ne wanda ke zub da mutuncin wanda ya kasa cika shi. Saboda Annabi rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya siffanta munafiki da siffofi guda uku. In aka ba shi amana sai ya canye ta. In aka yi alkawari da shi ya kasa cikawa. In ya yi magana sai ta kasa tabbata, ta zama babbar ƙarya ta kekiya. Allah ya kiyashe mu da kasa cika alkawari. Kuma wannan al'amari na jamhuriyar Nijar yana buƙatar nazari irin na gaske da gaske. Wai shi shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, menene ake zargin shi da shi? Tsoron menene ake yi mai? Shin wace illa ke tattare da a sallami shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum? Mutanen da suke ikirarin cewa komi yana cikin hannunsu. To yanzu wace shakka, wace illa sakin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum za ya haifar masu? Tsoro ne ko kuma wata muguwar manufa? Shin Tchiani ne ko kuma akwai telekomankin da ke sarrafa shi? Wane ne sakin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi abba ya gyarawa? Akwai wasu kalmomi da ake gudun su fito daga bakin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ko kuma ƙaƙa al'amarin yake? Cewar da muka yi, lokaci shi za ya ba mu babban amsa. Kasancewar shi babban alkali, saboda shi ke aza kowa a mazamanar shi, wadda ta yi daidai da shi, wadda ta dace da shi. Masu iya magana dai sun ce tsananin bauta shekara 100. In bawan bai mutu ba, to ubangidan na mutuwa. In ana son ƙasa da ci gabanta, to dole sai an yi abin da ake ce ma in an ciza a busa. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.